Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 25. Hajiya. Kala Alhaji take yi wanda yake shirin fita daga ɗakinta. Ta ce, wai ina zaka je ne har jikinka na rawa? Juyawa ya ce, zan je na kwanta ne. A ina zaka kwanta? Wannan wace irin tambaya ce? A inda kwana na yake. Tashi Hajiya ce ta ce, wallahi baka isa ba Alhaji. Ai tuntuni mun gama maganar nan da kai cewa ba kai ba kuma kwana ɗakin Nana har abada. To yanzu akan me zaka karya alƙawari? Guri ya nema ya zauna ya ce, ni ba mu yi haka da ke ba. Kawai dai na san duk ranar girkin Nana ba kya bari na je wajenta. Kuma haka nake biye miki muna zaluntar ta. Don haka yau kam babu abin da zai hana ni zuwa ɗakin matata domin ina cike da buƙatar ta. Kamar saukar arado haka haka Hajiya ta ji saukar maganar tasa. Tuni zuciyarta ta fara tafarfasa kamar an aza ta akan wuta. Wai yana buƙatar matarsa. Ta maimaita a cikin zuciyarta. A fili kuma wani shi umma murmushi ta yi ta ce, to shikenan, babu komai. A tunda buƙata ce za ta kai ka a hanya, hanya a buɗe take, a dawo lafiya. Shi ma murmushin ya saki ya ce, yauwa, ko ke fa uwar gida sarautar mata. Tashi ya fice yana jin kamar akwai abin da ya manta. Tun kan ya karasa ɗakin Nana da ya tuno da furarsa wacce Hajiya ta gama dama masa. Har zai juya sai kuma ya fasa ya nufi ɗakin Nanar da sallama ɗauke a bakinsa. Tana kan sallaya ta ɗaga hannu sama tana ta addu'a. Shigowa Alhajin ya sa ta ji zuciyarta ta kare, kawai sai ta tsinci kanta da fashewa da kuka mara sauti tana wa Allah godiya. Shi kuma Alhaji wayarsa ya fiddo aljihunsa ya kira Hajiya ya ce mata ya manta furarsa, da Allah ta miƙo masa. Kai tsaye ta ce ba za ta miƙo ba, don haka ya zo ya ɗauka. Tashi ya fice isa ɗakin Hajiyar ya buɗe cikin firij ya ɗauko farar. Bata kula shi ba, haka shi ma bai bi ta kanta ba ya fice. Yana fita Hajiya ta tuntsire da dariya ta ce, za ka ga buƙatar matarka, ai ga kaka matar taka nan, mu zuba ni da kai mu gani. Shi ko Alhaji yana komawa furar ya fara sha yana kallon Nana wacce ke yi wa Kabiru shirin bacci. Sai da ya gama shanye furar ya wanke bakinsa sannan ya jawo ta jikinsa ya fara mata wasanni. Ba ƙaramin daɗin wasannin suka ji ba, haka yasa duka zuciyarsu take muradin su kasance da junansu. A nan abu fa ya gagara, duk da Alhaji ya kai da sanya kusanci Nana abin ya faskara, domin kuwa kwancin jikin Alhajin yayi. Kwanciya jikin Alhajin yayi wani laƙwas kamar lagwani. Abin mamaki kuma gashi yana harbawa amma tashin dai ya gagara. Haka kowanne a cikin suka koma gefe tare da juyawa juna baya suna tunani. Wannan ranar dai kwanan babu daɗi aka yi a ɗakin Nana. Tun daga wannan ranar sai ya zama jikin Alhaji sam ya daina aiki in dai a ɗakin Nana yake. Amma muddin a ɗakin Hajiya yake sai ya ji kamar ma ƙara wa jikin nasa ƙarfi da kuzari ake yi. Tun yana nacin Nanar har abin ya fita a kansa aka koma 'yar gidan jiya. Haka dai Nana ta yi ta zama haƙuri har aka fara shuɗe wasu 'yan shekaru. Bayan shekara 2. A lokacin da Kabiru ya cika shekara 2, a lokacin ne kuma Allah cikin ikonsa ya ba Alhaji galaba akan Hajiya. Ranar bata nan ta fita gantalin yawon sabunta asirinta wajejen ƙarfe 4 na yamma. Alhaji ya shigo gida, Nana na ɗakinta a kwance. Kawai ta ji mutum a jikinta yana nanakarta. A tsorace ta ɗago sai ta ga Alhaji ne yake jifata da kallon da yake kusan sumar da ita saboda shauki. Komawa ta ta kwanta laƙwas tana jin saƙonnin da yake jifata da shi. Kamar ba za ta biye masa ba sai kuma ya rinjaye ta. Ta biye masa suka biya wa kansu buƙata. Ranar an sha badire domin Alhaji kasa gajiya yi har sai da ya rawun 4. Ita kam jikinta ya laƙwas duk da ta ɗan bashi haɗin kai wajen nuna masa ƙwazonta. Ko da suka nutsa haka ya sa ta gaba ya ƙwaƙume ta kamar zai maida ta ciki. A haka wani barci mai daɗin gaske ya kwashe su wanda ba su farka ba sai ana kiran sallar magariba. Daga wannan haɗuwar da suka yi kuwa ashe ciki ya yi wuf ya shiga wanda kwata-kwata a cikin abin da bai gaza sati 4 ba ya bayyana kansa. Ranar da Hajiya ta gane ko ba ƙaramin ɗan banzan duka na ta ci ba a wajenta kuma a gaban Alhajin, amma ya kasa kataɓus sai kallo da ido. Shi ma ba ƙaramar jaraba ya sha ba a wajen Hajiyar kamar wata uwarsu, shi kuma ya dinga bata haƙuri. Alwashi Hajiya ta ɗauka ko da za ta yi yawo tsirara wallahi sai ta zubar da cikin nan, dan babu yadda za a yi ta bari Nana ta ƙara haihuwa a gidan nan. Sai da Hajiya ta yi yawon kusan wata 3 tana gantalin neman maganin da zai zubar wa da Nana ciki, amma ta kasa dace. Rana ɗaya Dangile ya bata wani baƙin magani ya ce ta barbaɗa mata ta taka, tana takawa cikin zai zube. A wannan karan ma sai da Hajiya ta ɗauki wajen kwana 2 tana zuba maganin nan, Nana bata tsallaka ba. Cikin baƙin ciki wata ran Hajiya ta tarar da Nana a kicin tana girki. Kallon Nana ta cikin tsana ta ce, zo nan. Kamar Nana ba za ta je ba sai kuma ta bi ta saboda gudun abin da zai je ya zo. A falo Hajiya ta tsaya tare da warware wata ƙullin baƙar leda, ta ɗebo maganin ta zuba a wajen, sannan ta kalli Nana ta ce, zo ki tsallake maganin nan. Zuciyar Nana ce ta hau bugu da ƙarfi.
Sai kawai ta hawaye tana girgiza kanta, ta ce, "Don girman Allah Hajiya, ki yi haƙuri, ba zan iya tsallakewa ba." Finciko ta Hajiya ta ce, "Wallahi sai kin tsallake, ko na yanke miki jijiyar wuya yanzu nan ki mutu, kowa ya huta." Ta faɗa tana fidda wata 'yar ƙaramar wuƙa a gefen zaninta. Kallon wuƙar Nana ta, zuciyarta na zullu. Ta ce, "Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri, kar ki kashe ni. Wallahi zan tsallake, don Allah ki ɗauke wuƙar nan a wuyana." Wani shi'umin murmushi Hajiya ta saki, sannan ta cika Nana ta ce, "To tsallake tun kan ki ji ki a lahira." Nana tana kuka tana komai ta tsallake maganin nan. Tana tsallakewa sai ga wani baƙin hayaƙi ya taso daga cikin maganin ya shige zanin Nana. A take a nan Nana ta saka ihu tare da tsugunnawa tana riƙe mara tana kiran sunan Allah. Ita kuwa Hajiya ko ta kanta ma bata bi ba, ta tattare maganinta ta mayar da shi ledar ta shige ɗakinta. Nana kuwa ko lele kuwa ta dinga yi a wajen, tana juyi kamar ranta zai bar jikinta. Gashi daga ita sai Hajiya a cikin gidan. Tana hakan Inna Ladi ta yi sallama ta shiga. Da sauri ta ƙarasa tana kiran sunan Nana, wacce tuni jini ya wanke wa jiki ya ɓata wajen. Sai da ta gama murƙususanta sannan ta ɗaga kai cikin dasasshiyar muryarta ta ce Inna Ladi ta kai ta banɗaki. Suna zuwa banɗakin kuwa tun kan ta kai ga tsugunnawa barin ya faɗo ƙasa. Salati Inna Ladi ta ce, "Sannu Nana, dama bari zaki?" Kai Nana ta ɗaga ran tana suyar abin da Hajiya ta mata, amma babu halin rama. Sai da Inna Ladi ta gyara Nana tsaf sannan ta ɗauko barin. Gashi nan namiji ne aka je aka binne sa. Shikenan tun daga wannan ranar fa Alhaji baya kuma kusantar Nana har sai da Allah ya da rabon samun ciki a tsakaninsu sannan zai shiga ɗakinta. Kuma cikin hukuncin Ubangiji suna haɗuwa cikin zai shiga. Sannan duk yadda Hajiya za ta yi sai ta yi ta ɓarar da cikin nan. Aƙalla dai sai da Nana ta samu ciki sau bakwai Hajiya Jamila na ɓarar da shi. Wani a gaban idonta, wani kuma bata sani ba. Haka dai Nana ta yi ta zaman haƙuri a gidan, gashi bata da wani wanda za ta gayawa banda Inna Ladi. Ko gida ta ce wa Alhaji za ta je baya barinta, wai kar ta tona masa asiri, a ce yana azabtar da ita. Gashi su kuma ba zuwa suke yi ba tunda sun san Alhaji ɗan uwanta ne. Ko ba su bashi amanar ta ba tilas ne ya kula da ita. Bayan shekara 5. Ɗan kyakkyawan matashin yaro ne sanye cikin yunifom na makaranta. Direba ya ɗauko shi daga boko, yana shigowa falon. Hajiya ta murɗe masa kunne ta ce, "Don ubanka Kabiru, ba na hana ka shigowa falon nan babu sallama ba?" Hararar ta yi tare da fuske kunnensa ya ce, "Ni cika ne, ina mama na take? Ajiyar ta ka bani don uwarka da zaka tambaye ni?" Wullar da lunchbox ɗin hannunsa yi a kafar ta ya garza da gudu zuwa kicin. Dan ya san idan maman shi bata can to tana bayan gidan bawa fulawoyi ruwa. A can kuwa kicin ɗin ya same ta ita da Inna Ladi suna haɗa abincin rana. Rungume ta yi ya ce, "Mama na, na dawo gida kuma na yi karatu." Juyawa ta tana kallon sa tana murmushi. Dan shi kaɗai ne yanzu abin da take kallo ya wanke mata zuciya, ko da kuwa tana cikin ƙunci ne. Kansa ta shafa ta ce, "Allah ya maka albarka, ya tsare rayuwarka kaji." Da amin suka amsa daga shi har Inna Ladi, wadda ke kallon sa a cikin sha'awa da tausayawa. Jan hannunsa Inna Ladi ta ce, "Mu je ni cire maka kaya, ne maka wanka. Idan ka ci abinci sai ka ɗan huta kafin malamin Islamiyya ya zo, ko?" Da kai ya amsa ya gaba, Inna Ladi ta bi shi a baya. A hanya suka tarar da Hajiya Jamila da Hajiya Turai suna tsaye suna kuskus. Dan dakatawa Inna Ladi ta, shi kuma Kabiru sai ya shige tsakiyarsu. Ya tura kai da jikinsa ya wuce ta tsakaninsu. Girgiza kai Inna Ladi ta wuce ta gefen Hajiya ta bayansa. Haɓa Hajiya Turai ta kama ta ce, "Gaskiyar magana yaron nan baya ji fa. Dubi fa irin abin da yake yi miki." Hajiya Jamila ta ce. Sannan ta ce, "Ai duk gidan nan babu wata shegen yaron nan ya raina kamar ni. Wallahi na tsane shi kuma sai na yi maganinsa shi da uwarsa. Lokaci kawai nake jira za su yi bayani." Kafaɗar Hajiya Jamila Hajiya Turai ta dafa ta ce, "Yana da kyau ki farka daga barcin da kike yi, don wallahi kwaɗo yana dab da yi miki kafa. A ce har yanzu mutanen nan kin kasa korarsu a cikin gidan nan? To ai shi kenan." Bayan wasu watanni, ɗan zazzaɓe zazzaɓin da ke damun Hajiya Jamila ya fara yawa. Ga wani irin ciwon kai na rabin ɓari da ke damunta. Tun tana shan magani har maganin ya daina karɓar ta kamar ba sha take ba. Hakan ya sa ta kira Alhaji a waya tana gaya masa ita dai ya zo ya kai ta asibiti. Babu wani ɓata lokaci Alhajin ya iso gida tare da kwasar Hajiyan suka fita. Suna zuwa asibitin aka fara gwada ta. A gwajin farko na fitsari da aka yi mata, aka gane tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3 ba tare da ta sani ba. Tafiya Hajiya ta yi luhu za ta sume a wajen. Alhaji ya saurin tare ta. Kuka ta fashe da shi tana kallon Alhajin, wanda shi ma farin ciki ya cika fuskarsa. Magana ta fara tana cewa, "Ka gani ko Alhaji, ni ba juya ba ce ba. Da ka yi haƙuri da wannan lokacin zai zo wanda zan haifar maka ɗa.
Amma ga shi gajen haƙurinka ya sa ka je kayan min kishiya. Gaskiya Alhaji, ba zan yafe maka ba. Bakinta Alhaji ya rufe da tafin hannunsa ya ce, ki haƙuri Hajiya, yanzu ba lokacin faɗa ba ne, lokaci ne na farin ciki, don haka taho mu je mu yi murna abinmu. Tashi Hajiya ce tana wani taku a hankali, wai ita mai ciki, tana lallaɓawa. A wannan ranar sai da kaf dangin Hajiya suka san cewa tana da ciki, kuma sai da aka haɗa ɗan ƙwarya-ƙwaryar taron murna a cikin gidan. Tunda ta bayyana Hajiya na da ciki, shikenan aiki ya ƙara wa Nana. A rana sai a yi girki sama da biyar, ta ce bai mata ba, ta ce a dafa mata wannan, haka Nana za ta dafa, idan ta kai mata sai ta ce ƙamshinsa bai mata ba. Haka ta yi ta fama da wahala a cikin gidan nan kamar jakar da bata da galihu. Tun cikin Hajiya Jamila na ƙarami, Rangila ya sanar da ita cewar mace za ta haifa. Ranar kuwa haka ta kwana cikin baƙin ciki. Ragamar komai ta danƙa masa akan yayi duk yadda zai yi cikin jikinta ya koma ɗa namiji, ya tashi daga na mace. Dariya ya ce ba shi ke halitta ba, kuma ba shi da halin sauyawa. Bata san tana da Allah ba sai a wannan lokacin ta duƙufa da addu'ar Allah ya sa namiji za ta haifa. Har sadaka da ta dinga yi akan Allah ya sa namiji za ta haifa. Ranar kuwa da ta haihu sai gashi ta haifi mace mai kama da ita, wacce ranar suna ta ci sunan kakar Hajiya Jamila Jalila. Haka Hajiya za ta saka Jalila a gaba ta yi ta kuka tana dudduba ta, wai ko mata maza ce, a je asibiti an je asibiti a maida ta namijin. Ganin ba ta da madafa ya sa ta tattara hannu ta fawwala wa Allah. Boka Rangilansu. Komai da nufin ya san yadda zai yi idan za ta kuma samun cikin ta samu namiji. Shekarar Jalila 2 Nana ta kuma samun ciki, wanda duk jarabar Hajiya Jamila na ganin ta zubar da cikin, Allah ya ce bata isa ba sai ya zo duniya. Watan cikin kuwa 9 daidai Nana ta sulluɓo ‘yarta mace kyakkyawar gaske mai kama da ita kamar an tsaga kara. Madadin Hajiya ta ji daɗin Nana ma mace ta haifa, sai baƙin ciki da takaici ya kuma rufe ta. Kuma ba na komai ba sai na ganin kyakkyawar yarinyar da Nana ta haifa kamar 'yan Larabawa. Hakan ya sa ta ƙara ninka kishinta, ta dinga ji kamar za ta jefa su a wuta daga Nanar har 'ya'yan nata. Ranar suna kuwa yarinya ta ci suna, wato sunan babar Alhaji. Bayan wasu shekaru. Wannan shekarar ita ce shekarar da Alhaji da kuma Kabiru ba za su taɓa mantawa da ita ba. Domin shekara ce wacce aka ɗan samu zaman lafiya tsakanin Alhaji da kuma Nana. Wani so tsantsa yake gwada wa Nana da yaronta. Wanda sanadin hakan ya sa Hajiya ta bazama kusfa kusfa domin ganin bayan su baki ɗaya. Sannan ta yi wa kanta alƙawarin wallahi muddin wannan shekarar ta ƙare bata kawo ƙarshen Nana ba, to ita za ta kashe kanta kawai ta huta. Bayan wasu shekaru, Hajiya Jamila tana zaune duk ta yi furkai-furkai kamar wacce aka koro daga daji. Tana haki, zuciyarta na ci da gaba da bugawa. Kallanta Hajiya Turai ta ce, ni wallahi kina bani mamaki Jamila. Ta ya ga mafita kin samu a sama amma ki bijire? Wallahi da na san abin da zaki kenan da ban so maraka ki gurin Rangila ba. Dan na san shi kansa wannan abin da kika yi masa sai ya shafe ni. Zufa Hajiya Jamila ta sharshe ta ce, wallahi ba zan iya ba Turai. Ta yaya da aurena da komai a ce wani ƙaton mashiriki ya nemi lalata da ni, kuma a bar takaicin ma wai ba ta gaba ba ta baya. Ta yaya zan yarda ya kassara ni? Wallahi muddin na ba wannan gabjejen bayana, to daga lokacin na san na gama aiki. Don wallahi ina da yaƙinin fata-fata zai yi da ni. Haba, ki dubi zubin sama na ki gani. To gaskiya ba da ni za a yi wannan aikin ba. Hajiya Turai tsaki ta ja tana gyara zama ta ce, to shine me? Kin ga Hajiya, Hausawa fa suna cewa ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Dan kin dan ba da wani tukuici an maki aiki, ai baki faɗi ba. Tunda kina jin dai ya ce muddin kika bashi kanki, to wallahi ba za ki koma gida ki tarar da Nana da dukkan jininta a cikin gidan ba. Ni dai gaskiya ina baki shawarar ki koma wa Rangila, ki ba da kai bori ya hau a wuce wajen. Girgiza kai Hajiya ta ce, gaskiya Turai ba zan iya ba. Gwara kawai a samu wata mafitar, amma ba wannan ba. Wannan ta yi tsauri da yawa. Baki Hajiya Turai ta taɓe ta ce, wallahi har zuwa yanzu da sauran ki Jamila, kuma sai yanzu nake tabbatar da cewa ba aikin kike so ba, ɓata lokaci kawai kike yi. Ni fa in dan akan biyan buƙata ne komai zan iya aikatawa, daga baya na tuba. Ki duba fa ki gani dan Allah, rayuwata ba ta baki sha'awa? Kina ganin yadda na mallake mijina na kanainaye shi, sai da umarni na yake yin komai, Ya zama kamar raƙumi da akala ne. To kin san irin siraɗin da na tsallake kafin na kai ga samun haka? To ni dai ina baki shawarar ki bi maganar Rangila, ki ga aiki da ɗagawa. Tashi Hajiya Jamila ta tana kallon Hajiya Turai ta ce, gaskiya ba zan iya ba. Kin san dai baki taɓa bani shawara na aiki da ita ba ko? To tunda kika ga na ce ba zan iya ba, kawai ki bar ni.
Ba zan iya haɗa jiki da wannan ƙazamin mutumin ba wallahi. Saboda haka ni na tafi, sai mun yi magana. Tabe baki Hajiya Turai ta ce, to ai shikenan. Duk wanda rai yayi wa daɗi ai barin mai shi ne. Jamila, ki gaida gida. Alhaji. Wasu matasan 'yan mata ne zaune kusa da shi suna shan furut suna wasa da dariya. Kallon Jalila da Zahara kawai yake cikin farin cikin ganin kansu a haɗe ba kamar yadda iyayensu suke ba. Gefe kuma Kabir ne shi da Hamida yana mata wasa tana ta ƙyalƙyala dariya. Hajiya. Shiga falon ta ran ta haɗe tana kallon Kabiru wanda shine yake fesin falon. Ran tana ta farfasa ganin ‘yarta a wajensa. Ba su shigowarta ba sai maganar da suka ji cikin faɗa tana cewa, Allah dai ya wadaran mara zuciya. Ban taɓa ganin mara zuciya a rayuwata ba irin Nana da jininta. Inda kuna da zuciya kallon inda nake ma da ‘ya'yana ba za ku yi ba. Amma kullum magana ɗaya, to wallahi bari ku ji. Duk ranar da kuka koma taɓa min ‘ya'ya sai kun san kun taɓa ni. Kabiru. Shekararsa 15 a yayin da Jalila take da 10, ita kuma Zara take da 8, ita kuma ‘yar auta Hajiya Hamida take da 1. Allah ya zuba musu ƙaunar junansu ta yadda suke manta ma ba uwarsa ɗaya ba, muddin Hajiya ba ta gida. Tuntun Nana ta haɗe kansu take nuna musu tsananin kulawa da ja a jiki. Ita kanta Jalila tun tana ƙaramarta take jin haushin Hajiya Jamila. Ita ce babarta ba Nana ba. Shi yasa take nacewa Nana da Zara dan duk inda suka yi tana biye da su kamar jela. Daman shi Kabiru tun yana ƙarami ya san Hajiya ba ta ƙaunarsa. Shi yasa kwata-kwata ba sa jituwa. Ba dan ma Nana tana tsaye a kansa ba, da tuni ya gyara mata zama dan duk irin abubuwan da take yi wa Nana yana sane, kawai haƙuri yake yi saboda Nanan ta hore sa da hakan. Tashi Alhaji ya ce, wai ki Hajiya me ya sanya ba kya son zaman lafiya ne a gidan nan? Duk sanda aka ji hayaniya ko rigima kowa ya san ke ce sila. Ni wallahi tuni na gama gajiya da wannan halin naki. Haba, ai mace kwata-kwata bata son zaman lafiya. Kullum ke ce ciwon kaina a cikin gidan nan.